Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasi na uku kenan na ciwon littafi mai albarka da muke karantawa, shine ƙimar mace a musulunci. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi a gaba, shine bayani akan mace mai addini. Ya kamata ta kasance ɗan shawarwari kamar haka. Mace mai addini. Mace mai addini kawai ita ce wadda take kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a gida take ko a makaranta ko ma a ina ne, wadda kuma rukunan imani suka kafa a cikin zuciyarta. Bancin wannan, hatta gaɓoɓuwan jikinta ma sun tabbatar da cewa ita in ta musamman ce mai kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma ta kasance mai kyakkyawar mu'amala da mutane da abokananta, kuma ta kasance wasu suke da ɗabi'u irin na musulunci, ba ɗabi'u irin na Yahudawa ba. Kuma ita in koda ta kasance tana da ƙarancin ilimi, amma tana kula da duk abin da ya shafi addini. Akwai mata da yawa za ka same su da irin waɗannan siffofin da na zara da na ambata, amma wallahi sai ka ga halayyarsu da ɗabi'unsu kawai sai a hankali. Sai ga sai a hankali, kwata-kwata bai dace da wannan siffofin da suka kasance tare da su ba. Sau nawa ake samun mata da irin waɗannan siffofin, amma iyayensu da majazensu kullum kuka suke da su, saboda sun kasance ba sa kyautata musu, ba sa musu biyayya, ba sa bin su sau da kafa. Abin da ake so dai a ga mace shine, idan mace ta siffantu da waɗannan kyawawan ɗabi'un da waɗannan kyawawan siffofin a ko da yaushe, to kada ya zamanto hakan kawai foto ne a gare ta. A'a, ya zamana tana yin ƙoƙarin aikata duk abin da ya dace wajen ganin ta kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne ita mace mai addini abin so ce, siffofinta ma abin so ne. Idan ya zamanto ta keɓantu da waɗannan siffofin, to sai ya zamanto addinin wannan nata take da shi sai ya zamanto ya taimaka mata ƙwarai da gaske wajen ganin ta kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta kasance ta musamman, kuma sai ta zamanto kamar wata lu'ulu'u ko wani jauhara wanda yake mai tsada. To idan ta kasance ga ta da addini, ga ta da siffofi waɗanda suke irin na addini, irin na musulunci. Haka zalika, kada ki yarda a barki a baya ɓangaren abin da ya shafi addininki. Ki sani duk wasu abubuwan da za ki mallaka ko duk yadda za ki kasance kyakkyawa, to in dai ba ki da ilimin addinin musulunci, to ha ba ki da kyau ko kaɗan. Addini shi ke sa mace ta kasance ta musamman, sai ganta ga ta har wani haske haske take da ta kasance mai ilimi ko mai addini. Amma duk yadda ke da kyau, idan ba ki da addini to an samu matsala, to ba ki da wani kyawu. Ki zama ke ce a gaba gaba wajen ɓangaren abin da ya shahi a ilimin addinin musulunci. Kar ya zamana kuma ke in ki wasa ki saka ki kuma an bar ki a baya. Ilimin addinin ki shine zai sa a ringa ganin ki da kima da mutunci, da kuma a ringa girmama ki a gaban kowa, ko kuma mutane zamanto suna girmama ki, suna ganin mutunci wanda take mai girma. To ya kamata ya zamanto kin tabbatu da haka kin. Bayan kin samu ilimin addini, ya kasance kuma kina da kamewa, kina da nutsuwa, kuma kina ɗaukan duniya ba a bakin komai ba. Ba wai zamanto kin ɗauke ta wadda za ta zamanto tana miki jagoranci akan wasu al'amuran ki ba. A zamanto addini shine sahun gaba a duk wasu abubuwan da za ki aikata. Kuma ki zama mai ladabi da biyayya a ko'ina, a duk inda ta kasance, a makarantar islamiyya ne ko kuma a makarantar boko. Ki yi amfani da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki, kuma da kuma ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki wajen ganin kin kare kimar da musulunci ya baki, wajen ganin kuma kin kare mutuncin kanki. Ki zama wayayya wajen ɓangaren abin da ya shafi addini. Kada ya zamanto ki zamanto jahila wadda bata san komai game da ilimin addinin musulunci. A'a, kada ya zamanto kuma ga ki da ilimin addinin musuluncin amma kuma ba ki amfani da waɗannan ilimin da kika ɗauka. Mana ga ki da ilimin addinin musulunci amma kuma ilimin bai tabbatu a tattare da kyau, ba ki amfani da su. Ki yi ƙoƙarin ganin kina sarrafa waɗannan ilmukan ta hanyar abin da ya shafi shari'a ta addinin musulunci. Ba wai dai kina da ilimin addini ba kawai ki duk abin da ya dace, duk abin da ke ga dama. A'a, ba a sa haka. Ya kamata ya zamanto kin kasance mace mai addini.
Kuma bancin addini ya kasance kina da halaye da ɗabi'un da suke nagari, sai wannan addini ya taimaka muku wajen ganin tabbatar da wannan ɗabi'un naki wanda suke kyawawa. Abu na gaba shine, da yawa ana samun mace mai addini kuma tana saɓa wa Allah. Mutane da dama suna tunanin cewa mace mai addini ita ce wadda take da ilimi, musamman ma ilimin addinin musulunci. Ta kasance tana zuwa makarantar addinin musulunci akai-akai a koda yaushe, ta kasance kila ma hafiza alkur'ani ce, mai sanya hijabi da niqabi da safa, har ta hannu ma sai ka samu tana sawa. To ba da lada wannan siffofi abin so ne kuma abin kyau ne kuma abin sha'awa ne. Duk wata kasance ta siffantu ko ta keɓantu da waɗannan siffofin, to ta kasance wata take mace ce wadda take da siffa da kuma siffa ta kamala. Amma ba a nan gizo yake sakar ba. Akwai macen da zaka samu ta keɓantu da waɗannan siffofin, ta sanya hijabi da niƙabi da soseti da safar hannu da dogon hijabi ƙato har can ƙasa yana jan ƙasa ma ƙila. To wannan siffofi abu ne wanda yake abun so, amma dai sai ka samu tana taka dokokin Ubangiji. Don haka waɗannan siffofin kun ga ba su isa su kasance sun mata jagoranci ba. Shi yasa ko da kin siffatu da waɗannan siffofin, ya zama kina da ɗabi'u wanda suke nagari, ɗabi'u irin da suke irin na addini. Idan kuma kasance kina da addini, kina shiga ta kamala, kina kiyaye dokokin Allah, to hakan zai taimaka miki wajen ganin kin samu babban rabo a duniya, ko sai ga kowa da girmama ki, yana miki kara kan baba ki, yana ganin ki in ta musamman ki. To idan matokin kin siffantu da waɗannan ɗabi'u kuma kina da addini, to ki tsoron Allah dukkan wasu ayyuka da zaki aikata a rayuwarki gabaki ɗaya, kada ya zamanto kin kasance wata iri ga kina. Abu na gaba ɗan nasiha da zan miki a nan shine, ban kin siffatu da waɗannan ɗabi'u na gari, kuma haka zalika a ya kasance kuma kina da haƙuri. Dole sai da haƙuri a rayuwa. Ko da kin siffatu da waɗannan siffofi da ɗabi'u wanda suke nagari, kin kasance mai addini da shiga ta kamala, to fa dole sai ki haƙuri. Ki kasance mai yawan, kada ya zamanto kin kasance mai yawan damuwa da abin da zai ke fitowa daga bakunan mutane. Amana duk abin da mutane za su ta faɗa a kanki kaza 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 kaza, ya zama to kina damuwa da waɗannan abubuwan da suke faɗa. Idan kin kasance ɗalibar ilimi mai riƙo da addini, to mutane za su ringa daƙulo wani aibi a tattare da ke, za su ringa faɗa miki munanan maganganu, suna faɗin magana wadda take marasa daɗi, suna a waɗannan kamar sun fi kowa tsoron Allah, ku ji su kaza kaza kaza, ai duk mun sani munafukai ne, kaza kaza kaza, abubuwa kala daban-daban. To ki haƙuri akan haka ne. In da kin siffatu ɗabi'u na gari, kina da addini, kina da shiga ta kamala, dole sai an samu waɗannan. Kuma waɗanda suke faɗa ai mutanen banza ne dama. To kada ki damu da abin da duk za su dinga faɗa a kanki. Za su dinga faɗin cewa kina da girman kai, ko ke baki waye ba, da ma dai sauran maganganu waɗanda suke marasa daɗi. To amma kada ki damu da waɗannan duk abin da zai zamanto suna faɗa. Kowa ya nagari dan kansa. Da ya ci ga mutumin kirki ya zo na kushe wannan abu, saboda shi ya san darajar abu. Su kuma waɗannan da suke kushe da ba su da darajar wannan abu, ba su san matsayin shi ba, su karan kansu ba su san darajar kansu ba, shi yasa ba su da abin da za su faɗa face hakan kin. Ki mai da dukkan ilahirin lamuranki zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, za ki samu lamuranki ga baki ɗaya sun daidaita. Mutane za su kutsa cikin rayuwarki a koda yaushe, kullum ƙoƙari suke su musguna wa rayuwarki, su daƙulo wani aibi, su yi miki sharri, abubuwa kala daban-daban. Kuma za su dinga jefa ƙazafi kala daban-daban, aiki in kaza kaza da dai sauransu. To amma idan ki kasance mai haƙuri, kika yi haƙuri wanda yake na musamman, ki kasance mai kamun kai game da hakan ƙin, duk abin da mutane za su yi ta faɗa a tattare da ke, to sai ya zamanto yana gyara ki ne, yana ƙara miki imani. Amma ya zamanto za ki ce saka damuwa da ƙunci akan abubuwan da zai ke fitowa da bakunan mutane, to an samu matsala. To ya kamata ya zamana kin kiyaye hakan ƙin, kin kasance mai haƙuri, don ya zamanto kin kasance cikakkiyar mace wadda take mai kamala, wadda take mai addini. Kuma haka zalika duk abin da sun ga faɗa zai zamanto ana ganin ki da kima da daraja. Saboda mutum banza da ya ga maka maganar banza, aikin banza, san makal kenan. Mutumin kirki shine wanda idan ya maka wani ƙarfi zaka ji zafin abu, saboda shi ya san daraja abin kuma yake kushe ba. Amma wanda bai sani ba, bai san darajar abin ba, bai san ya yake ba, shi karan kanshi bai san kimar kansa ba, to dan ya zo yana faɗa yana fallasa gina miki abubuwa kala daban-daban, to me zai dame ki? Ki kau da kai game da wannan, ki yi haƙuri, Ki ji, ki ƙiji, ki gani, ki ƙi gani, sai ya zamanto ko sha'anin ki kuma duk abin da zaki zamanto ki shi ne dan Allah, ba wai dan a yaba miki ba. Da galibi zaka samu mata suna fitowa suna saka manyan hijabai da niqabi da katuwa, an runguma alqur'ani, an tafi islamiyya. Sai ka ana wuce ana kai wacce wacce, masha Allah, malama ce, mutum da yake ce. Kada ki hakan dan mutane su ringa yaba miki, ki yi saboda Allah. Duk abin da mutum ya yi saboda Allah, ko da mutane suna kusha, to shi wannan mai daraja ne ɗaukakakke. Amma ya zamanto ba da Allah yake yi ba, to zamanto yura'una nas, zai zamanto kina yi ne dan mutane su gani, in ga an samu Allah. To ki dan Allah, ki siffantu da ɗabi'u, kuma ki yi shiga ta kamala saboda Allah, ba dan komai ba. Kuma shiga ta kamala nan ba wasu islamiyya ba, ko da za ki tafi makarantar boko, za ka samu da yawa 'yan mata sai gani hatta uniform ɗin da suke ɗinkawa na islamiyya ya sha bamban da na boko. Sai ga ta ɗinka ƙaton hijabi zabgege har can ƙasa, ta sa niƙabi da katuwa da ya sauransu, amma da za ga kayan da take sakawa idan za ta tafi boko, wallahi sai ka ya kayi mamaki, sai ga kamar ma ba ita bace. Idan zaman to abun ba dan Allah ake yi ba. Duk wanda take yi dan Allah zai zaman to ita a koda yaushe wannan siffar ta, ɗabi'un nata, kuma addinin nata a ko ina yana tattare da ita. Sawawu ya kasance a gida, sawawu ya kasance a makaranta, sawawu ya kasance a ko ina, ko da a makarantar boko ne, sai ga ita in mutum da kirki ce, ta siffantu da ɗabi'u wanda suke nagari, ko mai addini ce, kuma siffofin da ya kasance a tattare da ita hatta gaban jikinta sun tabbatar da haka. Wannan shine ya kamata ya zamanto kin kula da haka, kin zai taimaka miki ƙwarai da gaske wajen ganin ke rayuwa ingantacciya, wajen ganin kin kare kimar kanki, kasance mai kunya, mai kamala, kuma ya zamanto mutane suna girmama ki saboda wannan addinin naki. Wannan shine insha Allah ta'ala. Za mu tsaya bakin nan insha Allah ta'ala. Idan wannan shine bidiyon ki na farko, idan kika shiga YouTube channel kika rubuta Hausa Islamic Zandar TV, za ki samu wannan bidiyo daga na farko har zuwa na uku. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a nan shafi ko a nan kafa ta Hausa Islam Social Media, su TikTok, su WhatsApp da dai sauransu, su Telegram da ma kuma YouTube channel. Kuma kada a manta an gama da subscribing, haka zalika an ga danna mana ƙararrawa a koda yaushe domin bibiyar mu idan muka ɗora duk wasu abubuwa da suke na karatuka masu fa'idatarwa. Wannan shine insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.